Madalla masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin zantawa da su da kuma fashin baki akan abin da ya shafi kanun jaridun safe yau da muka wayi gari da su. Inda a wannan safiyar ma nake tare da ɗaya daga cikin ma'aikatan kafafen yaɗa labaran, wato Muhammad Yuguda, wanda muka saba kasancewa da shi a cikin wannan shiri, inda za mu ɗauki wasu daga cikin muhimman kanun jaridun safe yau da muke ganin ya dace a yi fashin baki da kuma tattaunawa a kansu. Muhammad, barka da kasancewa da kai a wannan safiya. Assalamu alaikum. Da fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Kamar yadda muke gani, akwai batutuwa da suke masu ɗimbin yawa, amma za mu ɗauki saboda lokaci sai mu riƙa ɗaukar waɗanda suke masu muhimmancin gaske. Bari mu ɗauki sha'anin tsaro da yake magana akan sabon harin da aka yi a Alagarno, a wato ƙauyen Alagarno da ke a cikin jihar Borno, inda ake fama da tashe-tashen hankula na arewa maso gabashin Najeriya. Muhammad, ganin yadda wannan aka ce mutane sojoji, rahotanni suka bayyana cewa sojoji 10 sun halaka a cikin wannan hari, wanda kuma an ci a yayi ne a yayin ba ta kashi ne ake tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangaren sojojin Najeriya da kuma su masu tada kayan baya na Boko Haram masu alaƙa da ƙungiyar ta ISIS. Muhammad, kwantan ɓauna wannan kamar ce salo ne waɗanda 'yan ta'addan Najeriya suke amfani da shi wajen kai hari ga sojojin Najeriya, wanda kusan za a ce abu ne wanda yake mai matuƙar ɗaura kai idan aka ambaci sojan Najeriya kuma aka yi magana a harin kwantan ɓauna, wanda shi ne dukkan mafi yawancin har-haren da ake ji in aka yi sojoji akan wannan ne. A wannan ɓangaren mun iya cewa baya ga sha'anin tsaron, shi tsarin tafiyar da sha'anin tsaro ko yaƙin nan, salon su yaƙin da suke yi, mun iya cewa akwai karanci na bayanai da suke samu ne, ko kuma akwai karanci, ko kuma akwai irin abin da ake cewa rashin aje sirri tsakanin jami'an tsaron da ake samu ake musu irin wannan kwantan ɓaunan da aka saba yi a wurare da dama idan aka yi musu hari.
To, Haji Abubakar, alhamdulillah, idan irin wannan abun na faruwa, dole a samu abu biyu daga ciki. Na farko, kamar yadda ka ce, wato rashin samun information. Idan muka duba wannan abun ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ya faru. Hatta wato gwamnan da ya sauka, Kashim Shettima, dab da ya kusan sauka an kama masa irin wannan ambush ɗin. Kuma the same hanya ne, wannan hanya ta Gamboru Ngala ne. Wannan gwamna, present gwamna yanzu, kusan sau biyu ko na uku wannan abun ya faru da shi. To yanzu ga sojoji, in baka manta ba, sati 2 ma da suka shige a nan Maidugurin akwai inda aka je aka binne bom, motar sojoji ta zo ta hau. So irin waɗannan abubuwa a gaskiya akwai lack of information, ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan baka manta ba, sojoji da yawa kamar ƙananu suna maganan cewa wato daga cikin sojojin ana samun wasu maciya amana, wanda duk abun da zai faru Suna fitar da bayanan.
suna fitar da bayanan.
Sannan sojoji ba su da bayanan sirri akan irin wayannan abubuwa Wanda ke shigo musu.
wanda ke shigo musu.
Za su shirya abu, bari su je wuri kaza, ba san me ake ciki ba. Daga cikin su kila wani ya bi sai din su sai sanar da yan ta'adda, a je a afka musu.
To me ke kawo wannan a ce an aka samu a salon yaƙi a fara cewa an fara samun waɗanda ake yaƙi da su a cikin, a ce sojoji sun fara haɗa, a ce suna da haɗin, sun fara haɗin gwiwa da 'yan ta'addan kenan?
To, Haji Abubakar, idan baka manta ba, abun da ya hana wannan yaƙi karewa yana daga cikin wannan abu. Idan ban manta ba, ina ga that is 2015 ko 2016, ina Borno State, an yi kwana kusan 5 ko 6 ba nama a Maiduguri gaba ɗaya. Sai nake tambaya, haya aka yi kuma gari kamar Maiduguri a ce ba nama? Sai aka ce ai a kasuwan shanu ne aka zo aka samu shanu sun kai 1000 ne ko nawa, wadda wani Fulani ne kawai ya zo ya ga shanu sai ya ce wannan shanunsa ne, Boko Haram ne suka kore shi suka ɗebi shanunsa. Sai aka ce to suwa suka kawo wannan shanun kasuwa? Sai aka fara bincike, aka ce akwai yan civilian JTF, akwai hannun wasu sojoji a ciki da sauransu. Ka gane ko? So ana samun wannan. Kar ka manta akwai bidiyon da Shekau ya taɓa turawa, ya ɗauki jarida ya ɗaga ya ce wannan kun ga jaridan jiya ne. Ya sake ɗaukan wata jarida ya ce kun ga wannan ta shekaran jiya. Ya sake ɗauka ya ce to ta yau ma ga ta nan. Aka nuna kuma ga daɗi. Ya ɗauki ruwa a wato ruwa Eva da ruwa Faro ya ɗaga ya ce ga sojojin ku pure water suke sha a jeji, mu kuma ga ruwa ake kawo mana na abun da muke sha. So irin waɗannan abubuwa in ka tara ka haɗa sai ka ga lallai ba za a rasa cikin sojoji waɗanda suke cin amanan gwamnatin nan ba.
Wannan ba a gani a ce irin duk yana so ya ko a ce irin bayanai ne na
To mu ajiye ma yayi wannan bayanan haka, ta ina zai samu jarida? Jaridar da aka yi yau sannan Shekau ya same ta a yau ɗin, wa zai kai mishi? Kaga wannan abun dubawa ne. So na biyu,
Duk da garuruwan da aka ce sun ƙwaƙwata, akwai irin garuruwan da suke kwacewa wanda ake ganin ko ta za a iya samun abubuwa.
To Ba wannan ba ne. Sannan na biyu, za ka ga yawanci a kwanan bayan akan samu wasu hare-hare da ake kaiwa, sai ka rasa ya aka yi aka kai wannan hari. Mu ɗauki abun da ya faru kwanan baya a wannan wata ƙauye inda aka je a checking point ne, mutane na cikin point, sojoji suka gudu, aka zo aka buɗe mutane wuta. Ka gane ko? To kaga irin wayannan abubuwan duka in ka ɗauka, ya aka yi aka sani mutanen nan za su zo tsaya wannan? Kuma sojoji ne suka tare mutane a cikin point har dare ya aka ce ba za su shiga Maiduguri ba. Ka gane ko? Daga nan ɗin kuma sai aka zo lokacin da aka kawo hari, ba soja ko ɗaya a wuri. In baka manta ba, har president da ya je aka yi ta ihu ba ma yi da sauransu. So irin wayannan abubuwa gaskiya yana daga cikin abun da ya hana yaƙin Boko Haram karewa. Yanzu kan yi imagine zaka je Maiduguri, ka je Baga Road, ka je ka ga soja yana rataye da AK-47 ta nan da katon na kifi ta nan. Wanda aka tura ya yaƙi Boko Haram ya je ya shiga sana'an kifi.
Ai sun karyata wannan batun kamar yadda
Ya za su karyata? Gashi abu yanzu nan ka je Wuse Market, wallahi za ka ga kifaye da yawa daga Borno, sojoji ne suke abun nan nashi. Wallahi sojoji ne.
Wanda bayanai kamar yadda faɗa sun gudanar da bincike kamar yadda zargin an yi wannan zargin kuma sun karyata
To Hajiya Bakar, wannan ba zargi ba ne. Abun da ya sa ba zargi ba, yanzu haka ba ga can daban masara inda ake kawo kifin nan, ba mutumin da ya isa ya je ya kawo kifi a wurin. Sojoji ne suke ɗiban matasa su loda a motocinsu su je su ɗebo kifin nan su kawo.
To amma a Muhammad, aka kalli sha'anin irin kwanton ɓauna, in za a yi shi akan yi shi da dukkan ba a tantancewa ko ba a warewa kan mai uwa da wabi ne. A yi cewa a yi samu cewa mutanen da suke cikin wannan tawaga kuma su iya ba da bayanai ga abokan gabansu.
Hajiya Bakar, tun da ake kwanton ɓauren nan, ka taɓa ji wasu talakawa sun tashi da bus kawai, ba soja ba ɗan sanda a ciki ba komai, aka yi kwanton ɓauna aka kashe su tun da aka fara yaƙin Boko Haram? Ko kuma mu ajiye shekaru 4 da suka wuce zuwa yanzu, ka taɓa ji wasu kawai mutanen da ba a san su ba kawai aka je aka tare su kwanton ɓauna? Yawanci za a ga gwamna ne ya fita, da yawanci za a ga sojoji ne. Ta yaya ya aka san cewa wannan sojo yau gwamna zai je wuri kaza, bari a je a tare hanya? Ya aka san cewa wannan sojoji ne, bari mu tare musu hanya? Kuma kwanton ɓauna mutumin da ya san tabbas kana zuwa ne.
To ga rahotanni sun nuna cewa a cikin ma har akwai kuma ba ta kashi da aka yi, wanda ana ganin cewa wannan akwai wani yunkuri da sojojin suka yi wajen a maida martani, sannan kuma wasu kuma na ganin cewa kila akwai ƙarancin ko kayan aikin ya bambanta da waɗanda ɓangarorin biyu suke amfani da shi.
Eh, akwai wannan ma, domin in ka duba har sun tafi da wani soja ɗaya wanda shi ba su kashe ba, sun kama shi sun tafi da shi. To duk inda aka samu ba ta kashi tsakanin sojoji da 'yan ta'adda, har aka samu aka kama soja da lafiyar shi aka tafi da shi, to kaga nan akwai lack of kayan fada. Kuma wa'annan da suka fito kwanton ɓaunan itimin sun riga sun shirya wannan abu, tunda sun san cewa sojoji ne za su tare, to da shiri za su zo. Ka gane ko? To akwai wannan, kuma kullum zaka ga sojoji suna complain akan wannan kayan fada ne.
To amma shugaban kasa kamar yadda ya bayani ya ba da kayan duk abubuwan da sojoji suke buƙata, kuma ba a ji wani ikirari ko na karetawa da kan batun da ya ba.
To Hajiya Bakar, a kullum shugaban kasa yakan faɗi wannan magana, amma tambayan da ya kamata 'yan Najeriya su masa, ya bayar an yarda ko? To da ya bayar kam akan me ya bayar? Ya bayar a siyo kayan fada. An bincika lallai an siyo kayan faɗan nan ne? In an bincika an siyo, to lallai wannan kayan faɗan an ba sojojin da shi suke faɗan nan? Wannan duka abun da ya kamata shugaban ƙasa ya bincika ne, ba wai kawai ya fito ya ga 'yan Najeriya cewa shi abun da ya kamata ya yi ya yi. So yi abubuwa da yawa suna nan a ƙasar nan da aka bincika. Ba na mantawa, ko da shike wani hurumi ne daban, 3 months before election, kwamishinan nan na abuna minista wa Fashola ya fita ya ga Nigerians ya ce wuta sun gama 75%, 25% suna dawa second tenure za a je a karasa. At the end of the day aka zo second tenure, aka zo aka sake nada wani sabon minista dan wancan yanki, da ya je ya dawo ya ce pole waya ɗaya ba a kafa ba. Kuma federal government ta ce ta ware kuɗi kusan 2.6 trillion aka ba wancan ministry ne. To har yau ba a bincike shi. In ka duba ma yau labarai sun ɗauko wasu suna korafin cewa ma a sauke shi, saboda har yau ba a bincike shi ba. Gashi abun da ya faɗa kuma an je an samu ba a yi ba. Shugaban ƙasa, in kun sa hannu kun ware kuɗi a budget cewa a je a yi abu kaza, sai a bi. Shin wannan abun da aka ware kam, shin an je an yi shi? In an yi shi, ya aka yi? Ta ina, wasu hanyoyi aka bi aka yi? To wannan ne za a samu nasara. Amma in kawai kai kace ka bayar ka fita, har yanzu akwai haƙƙin mutane akan ka, sabida mutanen nan sun zaɓe ka, kuma sun zaɓe ka da niyya ce. Wallahi tun da nake raye a ƙasar nan ban taɓa ga mutumin da talakawa suka yi tashi faɗi akan zaɓensa irin shi ba.
In aka je batun da yake na ba da kayan aiki, sojoji har yanzu su kareta ko ba su yi kukan rashin kayan aiki ba. Ai cewa kenan kayan aikin suna da shi, amma kamar salon yaƙin ne yake da matsala, tunda ba su yi kukan babu ba.
Hajiya Bakar, ina da wani aboki wanda shi ɗan Katsina ne, yana nan anguwan. Wallahi tallahi ya ce a anguwansu akwai sojan da Kai karewa ma a nan anguwan da ido na, lokacin da aka kawo sojoji su tare wannan abubuwan palliative da aka faffasa nan, ka duba bindigogin da sojojin nan suka riƙe, tsoffin bindigogi ne na da da zaka ga duk abun nan ya kokore, da shi suke amfani. To wannan ne zai nuna maka sojojin Najeriya nan su gaba ɗayansu su nawa ne? Ba su wuce 450,000 ba. Yau in sabbin bindigogi 450,000 zai gagari Najeriya ne? Za ka ji an ɗauki tiriliyon kaza, biliyan kaza, an yi kaza, an yi kaza. Amma wannan abun kowace gwamnati ta ce maka, gwamnatin Goodluck ta fidda maƙudan kuɗi akan wannan abun da aka yi, ake tuhumar su saboda soki ga kuɗin makamai ne an ce an ci. To wannan gwamnatin tun da ta zo, budget, duk budget da ta yi, kuɗin abun nan ya fi yawa.
Tsaro.
Tsaro ya fi yawa. Har yau kuma ba a cimma wannan tsaron ba. Sannan kwanan baya na maimaita ma, abun da zai baka mamaki, sojojin Najeriya ƙwararru ne, an sani a ƙasar nan. Sun tashi an tura su Liberia, an tura su Sierra Leone, an tura su wasu ƙasashe, sun je sun ba da zaman lafiya. Anguwa a cikin Najeriya a ce shekara kusan 10 ya gagare su. Abun dubawa ne, gwamnati ya kamata ta tashi tsaye akan wannan abu.
To Allah kyauta. A duk kan sha'anin tsaron, kamar yau ake sa ran ko a wa'adi da ake barca shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana a gaban majalisar wakilai, ko na ganin cewa sun ya ansa tambayoyi akan sha'anin duka ne na tsaron, wanda a lokaci guda kuma da a ce ministan shari'a na ƙasa yake ganin cewa ba su da hurumin da ya kamata su kira, ba shi ba su da hurumin su kira shugaban ƙasa Muhammadu Buhari su mai tambayoyi. Ya kake ganin wannan batun? Sannan kuma ya kake ganin abin zai faru? To yau ya kamata a ce ya ma bayyana. Ya kake ganin batun zai kaya?
A gaskiya bayyanansa a gaban majalisa, a yawancin ra'ayin Najeriya gaba ɗaya ana so ya bayyana. Abun da yasa ake so ya bayyana kuma shine akan wannan harkar tsaro ne da muke magana. Idan ya je ya bayyana, za a mishi tambayoyi ne akan waya, ko da shike ba mu san wane tambayoyi za su masa ba, amma ni dai na san akwai maganar tsaro daga ciki. An gane ko? To bayyanansa ya kamata ya je ya bayyana. A shi ministan shari'a yana maganan a wayannan sun wuce gona da iri, ko kuma bai kamata su gayyace shi, Ba hurumin su ba ne.
Ba hurumin su ba ne. Ba hurumin shi ba ne.
To shi shugaban kasa kanshi akwai abubuwan da ba hurumin shi bai je shiga. Misali shine su wayannan shugaban hafsar sojoji da duk ƙasar nan ake ta kuka ya canja su, wa'adinsu ya riga ya ƙare, ya sake ƙara musu wani wa'adi, wannan ma illegal ne, shi ma a nan ya tsallake doka.
A to ba ganin tunda shi ya naɗa su kuma kundin tsarin mulki.
Ai maganan ya naɗa su, in dai aka ce babba ya taka doka, to ƙarami ma dole ya taka. To mai yiwuwa sun ga shi ma ya taka dokan ne, shi yasa suke so su ma su taka su kira shi ya zo. In aka tambaye su me yasa, su ce a ai kai ma kaza kaza ɗin nan baka bi doka a wurin ba. Ɗaya kenan. To amma na biyu kuma shine in yau zai je ne a masa rashin kunya, because akwai lokacin da yake ya taba bayyana a gaban majalisa, duk ana je a ƙasar nan har ƙasashen waje, Dino Melaye ya fita ya faɗi wasu maganganun da bai kamata a kan shugaban ƙasa ba. An gane? In dai don wannan ne aka ce kar ya je, to ni ma ina supporting wannan, don bai kamata a ce shugaban ƙasa wani kawai a gefe dan majalisa ya fito ya faɗi wasu maganganu a kansa wanda bai kamata ba. Amma in don harkan tsaro ne na Najeriya da abun da ake ciki a ƙasar nan, wallahi tallahi ya kamata ya bayyana, ya yi magana, mutanen Najeriya su saurare shi. An gane ko? Sannan shi kan shi ai ya amsa musu cewa zai je. To ban ga hanyar da shi minista kuma zai fito ya ce kar ya je ba, ko shi minista bai saurari abubuwan da su wa'annan suke magana a kai ba. Ya kamata shi minista ma ya yi encouraging na shugaban kasa ya je.
Ko kuma shi To ko dai shugaban ƙasa shi kuma bai la'akari da kundin tsarin mulkin ba ne ya ansa tambaya, ya ansa gayyata?
To wannan ma abun da ya kamata a tambayi minista kenan. Tunda dai an tura masa, bai yi wata tamtama ba, ya ce zai je. To daga baya kuma na ji har Governors Forum, gwamnoni ma sun ce za su ba da shawara kar ya je. To ban san akan me ba. Su gwamnoni su suka fita fa suke gaya 'yan Najeriya cewa su maganan tsaron nan a Maiduguri da suka kai wa Zulum ta'aziyya, suka taru suka ce wannan maganan tsaro ya kamata federal government ne ta sa ƙarfi a kai, su abun ya fi ƙarfin su. To a yau kuma senatoci sun tura president letter cewa ya bayyana su masa tambayoyi ko akan tsaro da sauransu, su ne kuma za su ce a za su sake magana bai kamata ya bayyana a wurin ba. Ai bai kamata ma su yi wannan magana ba, su gwamnonin Najeriya.
To yanzu me tasirin bayyana shugaban ƙasa a wajen sha'anin tsaron nan?
To, Haji Abubakar, a gaskiya bayyanansa ni dai a wurina akwai advantage. Advantage din shine yau in ya bayyana ta wasu fanni, in aka masa tambayoyi, na tabbata zai iya wanke kansa. Tunda ana zargi yau cewa gashi maganganun da yake faɗa a baya cewa duk abun da ya kamata ya yi wa wayannan wato sojoji na ƙasar nan ya yi musu.
To a tambaye shi, to ya yi musu yaya ya san cewa sun yi amfani da wannan abun, ko kuma ya bibiya, ko kuma ya tura wasu su bibiye su san cewa duk abun da ya tsara musu nan sun bi. Wannan kenan. Sannan na biyu, akwai abubuwa da za a iya tambayansa akan harkokin tsaro, wadda maganan hafsoshin sojojin nan da ake cewa ya canja su, shi me yasa ba zai canja su ba, tunda illegal abu ne suke suna illegal duty ne a yanzu, tunda already tenuwan su ta riga ta kare, kuma a doka in tenuwan ka ya kare ba a kara maka a soja.
To a iya cewa kila saboda sanin makaman yaƙi ko kuma irin yaƙin da za a ce su ne masana suka san logon, wato makaman yaƙin, shi yasa aka bar su don su karsa abin da suka bari.
To Hajji Abubakar, a shekaru da suka wuce a baya, duk sojojin da aka tura Liberia, wayannan hafsoshin sojojin ba tsammani a kowane daga cikin su wanda ya je ba, kuma sun je sun kawo zaman lafiya a can. A yau kuma in ba wayannan sojojin, yanzu misali ritayan su ya zo nan, in suka yi ritaya kenan a Najeriya ba wani sojan da zai iya komai sai su. Kaga wannan maganan bata taso ba. Akwai mutane masu kishi, matasa, wanda za su iya su yi aiki fiye da nasu, suna nan a ƙasan nan. Ni shi yasa na goyi bayan dama ya sauke su, in ya kawo wasu, in ba a ga changes ba, a ce to wannan laifin lallai ba daga wurin shugabanci ba. Shi yasa 80% na ƙasar nan ana ganin laifin shugaban ƙasa, sabida a shugabanci bai kamata mutane ne kake shugabanta. Kai ɗin nan mutane ne suka zaɓe ka, kuma mutane kake shugabanta, kuma mutane ne ya kamata ka yi abun da suke so, ba kai ne za ka yi abun da mutane suke so ba.
Ba kai za ka yi abin da kake so.
Ba kai yawa, ba kai za ka yi abun da kake so ba. Na gode. An gane ko? So ya kamata ya fita ya zo ya bayyana wa mutane abubuwan nan fa ga tsari, ga tsari, abun da yasa ya bar bai sauke hafsa so, ga hujjoji.
Za su gamsar da 'yan ƙasa.
Zai gamsar da yan ƙasa. Sai wani ya ce, ah, ka san akwai abun da yanzu mu ba mu sani ba, ɓoyayyen abu ne. Shi soja ne, ko ba haka ba? Ya kai matakin da kuma zai san komai akan yaƙi. To za mu iya yanzu mu muna ganin abun ta baibai ne. Yanzu kaga boda ai ya taba magana lokacin da aka kira shi, shugabannin Niger, Chad da mai suke complain, sai ya ce yana ganin bodan nan ana shigo da makamai, ana shiga da wato drugs, wato ƙwayoyi da sauransu. Yana daga cikin abun da ya sa ya tsaurara matakai tsaro a can. Kaga akwai abun da hankalin mutum zai kama a wuri. An gane ko? To amma duk da haka wasu suke cewa, ah, ai gwamnati ce za ta iya ta kafa jami'an tsaro ko ta Su tantance komai a borders ɗin ba tare da wani makami ko drug ya shigo ba.
Masu tantance.
Gwamnati tana da ƙarfi ta yi wannan, ba sai an je an rufe boda ba. Ƙasa kamar Najeriya, in ka rufe mata boda, dole a wahala.
Allah shi kyauta.
Amin su amin.
Ai muna godiya. Masu kallon mu, Muhammad Yuguda kenan wanda muka kasance da shi a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, inda ya mana fashin baki akan wasu daga cikin kanin jaridun safe yau da muka ɗauka. Kuma a daidai wannan gaba zan yi sallama da shi, inda za mu shiga kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Da fatan cewa za ku ci gaba da kasancewa da sauran ɓangare na shirin karin kumallo na wannan safiya. Mu kasance da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya.